لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 9 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447, wanda ya dace da daren 31 ga watan Oktoba, Tashirin na farko, miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma Asasiyatut Tanwir Islami. A littafin mu na Bidaya ba mu gushe ba, muna farkon babin sifatul adhan, babin sifar kiran sallah ko sifar kiran sallah. A karatunmu da ya wuce mun kawo muku sigogi da Hanafiya da Hanabila suke tafiya a kansa yanzu, da kuma sigar da Malikiya suke tafiya a kansa. Muka ce Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila suna tafiya a yanzu akan kiran sallah mai jumloli 15. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar huɗu a farko. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Huɗu ga huɗu, takwas kenan. Sai hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala ga huɗu, huɗu ga huɗu ga huɗu, 12 kenan. Sai Allahu akbar, Allahu akbar biyu, 14 kenan. Sai la ilaha illallah 15. Malikiya a yanzu sun istikrari akan kiran sallah mai jumloli 17. Jumlolin nan 17 su ne Allahu akbar, Allahu akbar, kabbarori biyu kawai a farkon kiran sallah. Sai ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, a hankali a hankali. Sai kuma a ɗaga murya, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Biyu ga takwas, an samu nawa? An samu 10. Sai hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala, an samu 14. Haka ne ko? Sai Allahu akbar, Allahu akbar, an samu goma sha nawa? 16. Sai la ilaha illallah 17. Kusan waɗannan su ne wanda jamhur ke amfani da su, kuma dukansu hadisai sun inganta da su. Shi wannan na Malikiya yana nan cikin Sahih Muslim, shi ma hadisin Abu Mahzura. Na jamhur hadisin Abdullahi ibn Zaid. To, idan kun fahimci wannan, yanzu za mu karanta abin da shi kuma Ibn Rushd ya ambata. Ya kawo sigogi huɗu. Wato haka ne, an tattaro su a sauran hadisai, za a samu su haka, sigogi guda huɗu. Za mu ji yadda suke. Bismillahir Rahmanir Rahim. اختلف العلماء في الأذان على أربع صفات مشهورة. Ibn Rushd ya ce malamai sun yi saɓani game da kiran sallah a bisa sifofi har huɗu shahararru. Sifofi har huɗu shahararru. Idaha na farkonsu.
Tasmiyatu takbiri fihi, biyun takabbarori, wato Allahu akbar, Allahu akbar, biyu kawai ba huɗu ba, shine ma'ana tasmiyatu takbiri fihi. Sannan wa tarbi'i shahadatayn, da kuma hudunta shahada, wato ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, an samu biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. An fahimta? Biyu ga huɗu sun zama nawa? Shida. Shine ma'ana wa tarbi'u shahadatayn wa baqihi musannan. Abin da ya rage duka na kiran sallan daga shahadatain ɗin nan biyu biyu ne, wato hayya ala sala biyu, hayya ala fala biyu, Allahu akbar, Allahu akbar biyu, sai la ilaha illallah. Ta wa huwa mazhabu ahli al-madina Malik wa ghayrihi. Wannan shine masabar mutanen Madina, sawa'un Imam Malik da ma wani Imam Malik, maluman Madina. Amma wannan ba shi ne yanzu Malikiya suke kai ba a yanzu. Shi ne yake cewa waqtara al-mutaakhiruna min ashabi Maliki, dan baya daga masu bin masabar Malikiya su sun zaɓi at-tarji'a, at-tarji'a dawowa. Tarji shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a sake dawowa bisa murya ɗaukakkiya, ashhadu an la ilaha illallah. Ita dai Malikiya suke a yanzu. Wannan ba shine Malikiyan farko suke yi ba, kun fahimta? Mutaakhiruna ne, amma dai akan sa yanzu istaqarra mazhab. Shi za a gani a littafai na mazhab daga muktasar zuwa ƙasa, duka abin da za a gani kenan. An gani? Amma dai dukansu kamar da na ce, dukansu duk hadisai sun zo da su. Yawo. وكان المتأخرون من أصحاب مالك الترجيع. ما الترجيع؟ وهو أن يثني الشهادتين. Shine biyun ta shahadodin nan guda biyu, awwalan da farko, khafiyan, a ɓoye a ɓoye, min khafiya yakhfa khafa'an wa khifyatan wa khufyatan wa khafiyan, masdari. An gane? Summa yuthannihi ma marratan thaniyatan marfu'a sauti, sannan sai ya sake kawo su su biyun duka, amma sautin sa dage, yadda dai masabar Malikiya suke a yanzu. An gane? Yawo. Mun ji sifar farko ko? Nan ya ce ita ce sifar da maluman Madina daga cikin suwar Imam Malik, amma sai istidraki ce to amma yanzu mutaakhiru na maluman baya cikin Madina na Imam Malik, mazhabar Malikiya ba haka suke ba. Shine ka mana wannan ko kamar jumla ce itiradiyya. An gane? Sai ce wa sifatu thaniya, sifa ta biyu ita ce azanul makkiyina, kiran sallan mutanen Makka, wanda mutanen Makka suke amfani da shi. Shi kuma kiran sallan mutanen Makka nan, wa bihi qala Shafi'i, da shi Imam Shafi'i yake ba da fatawa, ma'ana shi Imam Shafi'i yake yi. Wa huwa, shi kuma ga yadda yake, wa huwa tarbi'u takbiril awwali, hudun ta takbir kabbarorin farko, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, irin wanda muke yanzu, kabbarori guda huɗu. Kaba ni na yi shi Allahu akbar, Allahu akbar na tsayewa, wannan daidai ne, yana daidai da ka'ida. Kana iya kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar.
Abinda dai ba kan ƙa'idar larabci, mai cewa Allahu akbaru, Allahu akbar, bai tsaya ba, sannan kuma ya tada hamzatul wasl ya mai da shi hamzatul qati. Kun fahimta? Wannan kure ne a larabci, wani ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ko dai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko Allahu akbar ka tsaya, sannan ka sake cewa Allahu akbar, kai waƙafi. An gane? Yawo. Wa huwa tarbi'ul awwali wa shahadatayn, da kuma tarbi'u shahadatayn. Su ma shahadatayn ɗin nan su ma ka musu huɗu: ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Aini ana an yi tarbi'u ash-shahadatayn, an hudunta wayannan shahadai har yanzu. Sannan wa tasniyatu baqil adhan, sannan abin da ya rage kuma a yi su biyu biyu, sai la ilaha illallah wanda shi za a ɗayanta. An gane? Yawwa. Wasifatu thalitha, sifa ta uku ita ce azanul kufiyin, kiran sallan maluman Kufa. Ga yadda shi kuma yake: wa huwa tarbi'u takbirul awwali, wato hudunta takbiri na farko, wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun gani? Yawwa. Sannan kuma wa tasmiyatu baqil adhan, sai kuma biyunta sauran kiran sallah din. Wa bihi qala Abu Hanifa, wannan da shi Abu Hanifa yake ba da fatawa. Amma dai mun ga muku abin da masabar Hanafiya yanzu ta yi istikrari akan ta shine wannan irin wanda muke yanzu, da Hanafiya da Shafi'iyya da Hanbaliya duka. Wasifatu rabi'a, sifa ta huɗu ita ce azanul basriyin, kiran sallar maluman Basra. Wa huwa tarbi'u takbir al-awwali, shine hudun takabbarar farko: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan wa tathlisu shahadatayn, da ukunta shahada, da ukunta hayya ala sala, da ukunta hayya ala fala. Kuma ga yadda zai yi: in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, an gama ya yi abin nan ku, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Sai ya sake dawowa: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Sai ya sake komawa: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Sai Allahu akbar, Allahu akbar zuwa ƙarshe. Ya kuka ji wani ladani ya yi wannan kiran sallah anguwan ku, ai za a yi rikicin ba wai da hankali ba. Ko yaya? To bari mu sake. To shine da yake cewa sifatu rabi'a azanul basriyin, kiran sallan maluman Basra. Wa huwa shine tarbiyu takbir al-awwali, hudunta kabbarar farko, wa tathlisu shahadatayn, da ukunta shahada ɗin nan guda biyu, wa hayya ala sala, da ukunta hayya ala sala, wa hayya ala fala, da ukunta hayya ala fala. Yabda'u, zai fara, ga yadda zai kamar da na yi ɗazu, bi ashhadu an la ilaha illallah hatta yasila ila hayya ala fala. An gane?
Summa yu'idu kadhalika marratan thaniya, sai sake maimaitawa kamar yadda ya yanzu. Ani al-arba'a kalimatin tab'an. Ce fatawar tabi'i al-Imam Hasan al-Basri wa Ibn Sirin da Muhammad ibn Sirin. An fahimta? Wani ladani ne zai guda mana wai ba wai abin nan, amma sai cikin ustazai, ba ga zai da kuma da hankali ba. Kamin da ba wani damuwa. A duk da wa'annan ne na suka wannan kusan, duk da ya zo salaf sun yi amfani da shi, amma ba na jin ya inganta cikin wani hadisi marfu'i haka. والسبب في اختلاف كل واحد من هؤلاء الأربعة, wato dalilin sabawa cikin waɗannan sifofi har guda huɗu, abin nan ko al-arba'atu firaq, wato waɗannan bangarori har guda huɗu, ikhtilaful athar fi zalika, saboda sassabawar hadithai ko athar a cikin wannan matsala, wa ikhtilafu ittisal al-amal, da kuma irin yadda aka samu sabanin irin yadda aiki ya taso ake ta yi tun daga zamanin Annabi har ya zo zuwa lokacin da ake yin sa. Wasu suna ga tun tashin su haka suka ake yi, kuma iyayensu ma sun gada wurin kakanninsu haka. Wasu suna lura da wannan. An fahimta?
Ya kama da ka'idar.
Shine ma'ana ittisalul amal inda kulli wajibin. Na'am.
Da ya kama da amal ahlul Madina.
Yawwa, kamar irin haka. Shine ma'anar wannan ne. Shi ma'anar dama amal alal Madina suna cewa haka iyayensu suka gada daga wurin babu kakanninsu, kuma su ma haka suka gada wurin sahabbai. Ya kamata a ce sahabbai haka suka gada daga wurin Annabi. To amma duka wannan magana ya zama to ba rubuce ya zo ba, ai kaga abu ya zama kame kame, don ana iya samun ai mutum da wani ya kure cikin jini yawan tsakanin mu da Ɗan Fodiyo bai kai ko shekara 200 ba, amma abubuwa da dama sun canja, an canja abubuwa da yawa. Shekara 50 ya isa a caccanja abubuwa, don za a iya samun wani generation ko ɗan jahilci jahilci a ciki ko ɗan sakaci sakaci, abubuwa sukan iya rikicewa. Na'am. Wa dhalika, dalili kuwa shine annal madaniyina, su mutanen Madina, ya tajjuna li mazhabihim, suna kafa hujja wa masabar su, bil amal al muttasil bi dhalika fil Madina, da aikin da ya sadu, wato tun daga lokacin Annabi har zuwa wannan lokacin. Amma jamhur ba sa sallama musu, kamar yadda muka yi bayani yanzu. Kawai ittisali cewa ko ka haka baban ku ya gada da kakanku ba ya zamantowa hujja, musamman ya saba abin da ke rubuce. Yawwa. Wal makkiyuna kadhalika aidan yahtajjuna bil amal al muttasil indahum bidhalika, su ma mutanen Makka da wannan hujja suke yi. Wa kadhalika al kufiyuna, su ma mutanen Kufa hujjar su kenan. Wal basriyuna, da mutanen garin Basra. Wa likulli wahidin minhum atharun tashhadu li qawli, ko ne daga cikin su akwai wasu hadisai da suke ƙarfafa a sigar kiran sallarsa. Ta daga nan sai ya ce wa amma tasmiyatu takbir, a cikin wannan masabobi mun ji akwai wanda suke menene biyun takabbarorin farko ko Allahu akbar Allahu akbar kawai maimakon huɗu. Shine ya ce amma tasmiyatu takbir, amma biyun ta kabbara fi awwali, a farkon kiran sallah, ala mazhabi ahli Hijaz, kamar yadda yake akan a bisa masabar mutanen Hijaz. Aka ce ahlul Hijaz ana nufin Madina da Makka, in kuma aka ce masabar ahlul Iraq ana nufin Kufa da Basra. An fahimta? Wa Ala masabi al-Hijaz faruya min turuqin siyahi, an ruwaito hakan ta hanyoyi ingantattu an Abi Mahzura, daga sahabi Abu Mahzura, wa Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, da Abdullahi ibn Zaid al-Ansari. Wa tarbi'uhu aidan, haka nan hudun takabbarorin ma duka har yanzu shi ma marwiyun, an ruwaito shi an Abi Mahzura, daga sahabi Abi Mahzura, min turuqin ukhra, ta wasu hanyoyi daban, wa an Abdullahi ibn Zaid, daga kuma Abdullahi dan Zaid har yanzu. قال الشافعي، إمام الشافعي يتي: وهي زيادات يجب قبولها مع اتصال الأمل بذلك بمكة. Yace wannan ƙari su zama kabbarori huɗu, wannan ƙarin karɓaɓɓe ne don ruwayoyin sun inganta, sannan kuma ƙari da cewa wani abu ne da iyaye suka gada daga kakanni har ake tsammanin har zuwa lokacin sahabbai. Ta wannan abin da ya shafi ne tasmiyatu takbir da tarbi'u at-takbir. Wa amma tarji'u, amma abin da ake ce masa tarji, ai kun fahimci tarji'in ku? Dawo da shahadatai ne huɗu, sake dawo da su. Allazi ikhtarahu almutaakhiruna min ashabi Malik, wato tarji'in da dan baya a masabar Malikiya suka zaba. Shi ma faruwa min ɗari ɗaya bai Qudama, an ruwaito shi daga ta hanyar hadisin Abu Qudama. Qala Abu Umar, Abu Umar ibn Abdul Barr ya ce: wa Abu Qudama indahum da'ifun, Abu Qudama da'if ne. Babu da babu damu da abin nan ba. Almuhim dai tarji'i shi ma inganta daga Sahih Muslim da sauran hadisai, hanyoyi ne ingantattu. Saboda haka maganar an rawaito shi daga Abu Qudama bai taso ba. A ruwayoyi ingantattu ba wata matsala a cikinsa. Kiran sallan da Malikiya suke yi a yanzu ruwaya ce sahihiya, ba matsala. Dalilin kufi na dalilan sigar ko sifar kiran sallah ta maluman Kufa, fa bi hadisi Abi Laila, ta hanyar hadisin Abu Laila ne, anna Abdullahi ibn Zaidin, cewa Abdullahi ibn Zaidin ra'a fil manami, ya gani cikin bacci, ya ga rajulan ko qama ala kharmi ha'irin ko alami. To ba dai damuwa dai, wato haka ya zo cikin hadisin a haka, wato ya ga wani yana tsaye, ya tsaya akan wani ɗan ƙaramin katanga haka domin saboda sautin ya tafi. Ya yi amfani da wannan lafuza. Da ya farka ya ga annabi, annabi ya ce gaskiya ne wannan. Kuma ba ma shi kaɗai ba, a rannan Umar ma ya ga ya irin wannan mafarki, ya ga annabi, annabi ya ce wannan gaskiya ne, shari'a ce ta Allah, saboda haka koyi wannan kiran sallah. Cewa akwai ya ga wani a cikin baccinsa, ya yi mafarki ya ga wani akan wata katanga, wa alaihi burdani ko akhbarani, yana yafi da mayafai biyu, kora ko kora. Fa'azzana musannan, da ya kiran sallah da lafuza biyu biyu, wa kama musannan, haka nan ma ya kira sallah da ya ikama da lafuza biyu. Wa annahu akhbara bi dhalika Rasulullahi, kuma da ya farka ya ga annabi, ya ba annabi labarin irin abin da ya gani a mafarki. Faqama Bilalun fa azzana musannan wa aqama musannan. Bilal ya tashi ya ci gaba da kiran sallah. To abin da yake cikin ruwayoyi ingantattu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce to sai ka gaya wa Bilal domin yana da sauti, ga masa abin da ganin daidai ne, saboda haka zai kiran sallah da shi. Wallazi kharrajahu al-Bukhari, ya ce to amma hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito fi hadha al-babi innama huwa min hadisi Anas faqat, wato ta hadisin Anas dan Malik ne kawai. Wa huwa shine anna Bilalan umira an yashaffi al-adhan wa yutir al-iqama.
Bilal ya biyunta kiran sallah, amma in ya zo iqama ya ɗaya ɗaya kawai. Illa qad qamatis sala, sai dai lafazin qad qamatis sala, fa innahu yuthanniha, shi zai biyunta ta kiran sallah, abin nan iqama kenan. Wa kharraja Muslim an Abi Mahzura, sa'annan Muslim ya fidda hadisi daga sahabi Abu Mahzura ala sifati adhanil Hijaziyin, a bisa sifar kiran sallan da mutanen Hijaz suke amfani da ita, wato mutanen Makka da Madina. Wali makani hadha ta'arudi, saboda bigiren ko matsayar wannan ta'arudi alladhi warada fil adhan, wanda ya zo cikin sigogin kiran sallah, ra'a Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal yake ganin, wa Dawud, da Dawud zahiri suke gani, an hadha sifati mukhtalifa, cewa waɗannan sifofi al-muktalifata wanda suka sassaba wa juna, innama waradat ala takhir, sun zo ne bisa zaɓi, duk wanda mutum ya amfani da shi yayi, la ala ijabi wahidatin minha, ba wai sun zo ba ne akan wajabta ɗaya daga cikin su banda sauran. Wa annal insana mukhayyarun fiha, haka Ibn Rushd ya ce wannan shine abin da Ahmad da Dawud Zahiri suke gani. Kuma dai wannan shine gaskiya, tunda dukansu duk ingantattu ne kamar da muka ce. To bari mu karasa. Sai as-salatu khairun minan nawmi ko fil adhan, fi adhan al-fajr. Sai faɗin as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallan asuba. Waqtalafu fi qawli al-mu'adhdhin fi salati as-subh, sun yi saɓani game da fadar mai kiran sallah sallar asuba ya ce as-salatu khairun minan nawm, hal yuqalu fiha am la? Za a faɗi as-salatu khairun minan nawmi a cikin kiran sallan asuba ko ba za a faɗa ba? Fa dhahaba al-jumhur, jumhurin malamai sun tafi ila annahu yuqalu dhalika fiha, akan cewa za a ƙara as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm a kiran sallan asuba. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce innahu la yuqalu, ba za a ce as-salatu khairun minan nawm ba, li'annahu laysa min al-azan al-masnun, domin baya daga cikin kiran sallah da baya daga cikin abin da aka sunnanta a kiran sallah. Wa bi qala Shafi'i, haka Imamu Shafi'i ya ce. Wannan magana ta Ibn Rushd ba ta da kan gado, ba inda Imam Shafi'i ya faɗi haka. Kuma salatu khairun minan naumi hadisi ya inganta da wannan ai. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, al-hadisi mai lamba 501. Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 1609. Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 15376. Daraqutni ya ruwaito hadisin, hadisi mai 903. Ibn Khuzaima ya ruwaito shi hadisi mai 385. Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra hadisi na 1970. Hadisin dai Abu sahabi Abu Mahzura na as-salatu khair, tare da as-salatu khairun min an-nawm. Sannan Imam Shafi'i ba inda ya ce as-salatu khairun min an-nawm ba sunna ba ne, a abin da ya ce sunna ne, sabanin abin da Ibn Rushd ya samu matsala da wurin kaito wannan matsala a nan. Almuhim, as-salatu khairun minan nawm sunna ce tabbatacciya, kuma Shafi yana daga cikin wanda suka tabbatar da wannan sunna. An gane? To sai mu tsaya nan. Na'am. Oho, eh, wa sababu ikhtilafihim. To wa sababu ikhtilafihim, hal qila fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam? Hadu abun tunda yayi kure wannan sababu ikhtilafihim ma bai da makama. Ya ce dalilin sabawarsu shine ko an faɗi hakan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu khairun minan nawm. A yanzu mun ce muku an faɗa. Ashabu sunan da wasu malamai sun ruwaito wannan da cikin hadisin Abu Mahzura Saboda haka babu wani maganar cewa taswibi ba sa, koda dai Hanafiya ba safai suke amfani da shi ba, amma dai wannan ba wata hujja suke da ita ba akan haka. An fahimta? Saura ya rage kuma a wani kiran sallah ne za a salatu khairun minan nawmi din. Matsalan da zai rage na ce as-salatu khairun minan nawmin a kiran sallah asuba, a kiran sallan farko ne ko a kiran sallah na biyu? Na sha huɗu ba akan wannan. Na sha yin rubutu ma a Facebook. Wa ya sa abin da na ce ko nake faɗa huɗu ba akan wannan hudubobin da na yi? Bunyamin, kana ya tunawa?
Salatu khairun minan nawm ana yi ne shi ne ake
A farkon kiran sallah. Eh, gaskiya wannan shine daidai. Na'am?
Shi ne ake yi a kiran farko na
A kiran sallan farko. Ko da dai a duniya yawanci an fi amfani da shi a kiran sallah na biyu. Ko mu nan mun tashi mun tarar ana yin sa ne a kiran sallah na biyu. Amma fatawar da Sheikh Mahmud Gumi yake bayarwa a kiran sallah na farko. Na yi ƙoƙari duk na nazarci hadisin, na tabbatar da cewa a kiran sallan farko ne da hujjoji masu ƙarfi. Insha Allah ina ga za ya kamata mu karanta wannan ɗan bahasin ƙarami, yana da kyau. Ta